Nake samun kuzari, shi nake riƙewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe.
Ji mana.
Kuma ku sha.
Ne?
Me yake faruwa?
Jikina ne yayi weak da yawa, ina saurin gajiya.
Gabi, na san me damuwanka. Rizoli Cafe shine maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Rizoli Cafe.
Salamu alaikum.
Ah, Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk wayannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a gurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
A matsayina na model kuma mai harkar waƙoƙi da talabijin, a koda yaushe ina buƙatar skin ina ya kasance cikin lafiya, glowing da haske da kuma anti-aging. Shi yasa nake zuwa nan.
Zinariya Skin Care mun shahara ƙwarai wajen sayar da kayan gyaran fata kamar su maganin ƙuraje, baƙin hannu da ƙafa, product masu sa farin fata sosai da kuma waɗanda ke saka fata laushi da sheƙi. Muna da product na mata masu ciki wanda ke hana lalacewar jiki da nankarwa, product na gyaran jikin amare, product na gyaran jikin maza da kuma na yara cikin farashi daidai aljihunku. Zinariya Skin Care.
Ah, Baba Dan Audu. Ba ƙoshi ba ne kake kwashe wa yara abinci?
Ai ka san abincin ne naku na gidan masu kuɗi, ɗanɗanon ba dama.
A'a, babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai.
Ɗan kaɗi, wannan wani irin sinadarin girki ne haka?
Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba.
Dahir Kori ma fi mishkila.
Dahir Kori.
Dahir Kori.
Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shine sirrin girki a gidana.
Dahir Kori ma fi mishkila. Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori, nemi naki a yau. Ana samun shi a kantina da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori.
Sha yara,
Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Waye zai ɗauke ka aiki a NNPC a kwana ɗaya tak?
To, ko ma dai waye wannan? Ina tunanin babba ne ko kuma dai an san shi a ƙasar nan gaskiya.
Kai?
Congratulations compliment from your brother. Raba gardama.
Raba gaddama. Raba gardama. Umar. Raba gaddama kuma?
Shi ne raba gardama.
Labarina, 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 Labarina.
Labarina, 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 oh Labarina,
Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina.
Labarina.
Na faɗa shi to kar ku yi kuka. Na faɗa ban so a yi kuka.
Labarina.
Yayye, ban so a yi kuka. Na ce ban so a yi kuka.
Umma, yanzu zan zo in wuce.
Sai gobe zan dawo insha Allahu. Na ɗauka war haka ta dawo ne. Amma tunda bata zo ba zan wuce kawai.
Ma ina ganin ita ma ta kusa dawowa. Yanzu nan za ki ganta ta zo. Ko kuma ki buga mata waya mana ki ji ko tana kan hanya.
Ai ina ganin kaman ita ce ta dawo ko?
Rukayya, oke yanzu kina son kenan ki ce min kina kare Umar. To in bai san shi ba me yasa zai kira shi da dan uwansa wai? Wallahi ba zan ɓoye miki ba ko? Gaba ɗaya ban yarda da Umar ba.
Haba Sumayya, yanzu kina zargin zan miki zagon ƙasa? Me riba ta?
Me yasa ya san ka rasa aikinka? Me yasa ya kira ka da dan uwansa? Kuma ya aka ya san gidanku?
Wannan shi san dalili, amma wallahi Sumayya kin ji na yi miki rantsuwa ban san wayar ba gaddama ba.
Sumayya, dan Allah kake damu kanki akan wannan al'amarin. Please ki kwantar da hankalinki, mu nutsu mu gano wane ne wannan mutumin.
Kinga, Umar kawai ya gaya mana waye raba gaddama.
Kaga Umar, mu je ciki.
Ku je kawai.
A Umar, kamata yayi mu shiga ciki mu karasa maganan nan a ciki, saboda ina kallon Sumayya gab take da ni ma ta fara zargina. Mu je kawai.
Wai lafiya na ji kuna ta hayaniya da ke da Umar da Rukayya?
Wallahi so ake a raina min hankali.
Waye ke son rena miki hankali?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fatan dai yanzu jikinka yayi sauƙi, baka jin ciwo a ko'ina ko?
I'm feeling much better yanzu gaskiya. Ko da shike, ko da ina jin wani abu ma, wannan farin cikin da nake ciki ba lallai ma in ji wani abu a jikina ba.
Haidar kenan.
Ban gane Haidar ba. Gaskiya fa lokaci yayi ya kamata ki daina kirana da Haidar ɗin nan. Ya kamata ki samo irin sunaye masu daɗin nan ki rinka kirana da shi.
Shikenan. Kaka damu. Daman na tanadi sunaye masu daɗi, amma sai na shiga daga ciki tukun zan fara gaya maka. Sai in faɗa maka ka zaɓi wanda kake so.
Allah ban yadda ba. Yanzun nan zaki lissafo min su ɗaya bayan ɗaya. In ya so sai in zaɓi wanda ya min daɗi, saboda idan kin shiga daga cikin sai ki rinka addressing ɗina da sunana.
Shikenan. Dama akwai irin su Malam, Alhaji, tunda ka je Saudiya.
Eh?
Ko ba haka ba?
Gaskiya ba su man ba. Kin ga dan Allah duk waɗannan abubuwan ki daina. Ki samo sunaye irin su mangwaro.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ala Haidar.
Ya.
A'a, ka kira ni da suna yaya kai tsaye, baka da wata matsala.
To yaya Lukman?
Amarya ba kya laifi. Ka yi haƙuri da mu Haidar, ya jiki kuma?
Alhamdulillah da sauƙi sosai.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah, amin ya Rabbi.
Muna rayuwa ne a cikin waɗannan abubuwan guda uku: ƙaddara, kuskure da kuma tuntuɓe. Ba wani mahaluki a rayuwa da ya fi ƙarfin a ce ya afka a cikin wannan abun. Sai dai abin da ake so, duk mutumin da ya tsinci kansa a cikin irin wannan abun sai ya nadama kuma ya sa a zuciyarsa cewa ya yi kuskure. Ni dai na san na yi kuskure, tabbas na yi kuskure. Abin da nake so a gurinku da Allah a yafe mini. Ba ni da wani babban buri yanzu a rayuwata illa a ce ni na zama babban yaya gare ku. Ya zama na cewa ana kirana da babban yaya. Duk wata matsala wadda ta shafe ku ta aure, ya zama na cewa ni za a kira in yi solving ɗinta.
To shikenan, Allah Ubangiji ya saka da alheri, na kuma gode sosai. Kai ma Allah Ubangiji ya albarkaci rayuwarka, ya faranta maka fiye da yadda kake nema. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Amarya.
Haka so yake ɗiba ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba, balle ya san kai.
Ya na kamar idonki ya ciko da hawaye.
Kuka kuma?
Eh mana. Ga hawaye nan sun cika idanki?
Ba dai hawaye ba. Ka san damun ni bani da wuya kuka. Ina ga sai yasa ni ban ma san hawayen ya zo ba.
Allah sarki. Kin tausaya masa ko?
Mu bar wannan magana dan Allah.
Allah ya rufa asiri.
Ina ga zai fi kyau na aje aikin nan. In dai har zargi zai shigo ciki.
Akan me za ka ajiye aikinka, Umar? Abin da ake nema kuma ya samu sai ka ajiye? A'a, kar ka ajiye aikinka, ka ci gaba da aikinka.
Ni ma dai abin da na gani kenan. Ka riƙe aikinka kawai. Ko da ta hanyar ka za mu iya gano waye raba gardama.
Ya kira Umar da ɗan uwansa na jini. To waye zai kira Umar da ɗan uwansa na jini kuma ba danginsa ba?
Kamar kin shiga zuciyata, Sumayya. Har na tuna da saƙon da ake turowa. Anya ba zargin da muke ba ne yake so ya zama gaskiya.
Kul! Kar in ƙara ji. Kar in ƙara jin wannan maganar. Ba na so. In ba jahili ba, ta yaya za a yi a ce wanda ya mutu zai iya aiko saƙo? Ha! Umar, babu zancen ka aje aikinka, ka ji ko? Ka ci gaba da aikinka kamar yadda ka saba, ko ma waye raba gardama babu ruwanka da shi. Kai aikinka kawai.
Da ruwa na, Umma. Umma, ai duk abin da ya shafi Sumayya, ai dole ni ma ya dame ni.
Umar, ita fa ta damu kanta. Ina ruwanta da shi? An farga an sa mata rana. Babu abin da zai iya hanawa ko da yana nan, ballantana yana ɓoye.
Wallahi kuwa Umma, ba amfanin damuwa da shi.
Wallahi ba damuwa nake da shi ba, in dai ta ni ne wallahi ko a jikina bai dame ni ba. Amma Aliyu nake dubawa, baya ƙaunar maganar mutumin nan kuma baya son mutumin nan a tattare da ni.
Sumayya, Aliyu yana son ki ne, shi yasa yake fargaban duk wani abin da zai barazana raba shi da ke.
Umar, tsakaninka da mahaliccinka, baka san mutumin nan ba?
Sumayya, kamar yadda ku ce kuma ba ku san shi ba, ni ma ban san shi ba. Amma dai kawai zan yi ƙoƙari in yi amfani da damar da ya bani ban kaɗo kowane ne shi.
So, alhamdulillah, Maimuna, wai, dan Allah ki haƙuri, wallahi sibil da baka ne, Talatuwa.
A'a, ai Maimuna ce a cikin zuciyarka.
Zan fita.
Ai ka riga ka fallasa kanka. Kawai ka ce zance za ka tafi.
Ya haƙuri, wallahi ba gurin ta zan je ba. Ki yi haƙuri kawai sibil da baka ne.
Oh, kawai tana cikin zuciyarka ne har kake kira na da sunanta? Rabe, sakai yadda za ka yi min kenan? Duk abin da ne maka baka gani ba, har kake fifita wacce ta wulaƙanta ka a kaina.
Haba, haba Talatuwa, haba Talatu. Wallahi ke ma fa kina cikin zuciyata.
Ina cikin zuciyarka. Maimuna na cikin zuciyarka, ni ina a makale.
Umma, ku yi haƙuri haka, ya kamata a ce yanzu kun wuce wannan rigiman.
Na gode miki Bintalo. Haba Talatuwa. Wallahi tallahi mun tsufa da wannan kishin.
Ba a tsufa a kishi. Wallahi tallahi ko yau ka ce za ka dawo da maman Sumayya gidan nan, yau yau zan bar gidan nan naka wallahi, kuma dole ka sallame ni.
Akan me?
Akan na gaji da gori da ake yi min, an maida ni ba kowa ba a cikin gidan.
Talatu, ita ma fa Sumayyan nan ya ce a gurin ki.
Ni ba 'yata bace. Ban haɗa komi da ita ba, ban san kalin dangi.
Haba Umma.
Kira larfen baki. Ke kin san halin mutum ne, shashashan banza shashashan wofi.
Zauna a baki. Talatu,
Ina jin ka.
wai menene ya zafi? Wallahi ba gun mai mana zance ba. Nan zan fita nan masallaci in yi sallar isha'i.
Sai kuma mitin da aka gayyace ni na 'yan kwamiti nan cikin anguwa. Abin da zai sa ma in zanna a waje kenan.
Ka je duk inda za ka je, ka je ka dawo ka same ni a nan inda ka bar ni, da kuma nan za mu ɗora. Je ka.
Talatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah caja nake so. Na yi amfani da cajan ƙawata ta cika min waya ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ta ce min lallai lallai a nan ta sai caja.
Gaskiya ne. Ga wannan.
Gaskiya wannan ba ita bace.
Ai in dai kin ga tambarin Max Accessories a ciki, kawai ki amfani da shi, baki da matsala da wannan. Ba ni power bank.
Har ma power bank kuke saidawa a wurin nan ban sani ba?
Kwarai kuwa, muna da caja Max, muna da Airpiece Max, muna da power bank Max, sannan muna da cajan mota Max. Duka nau'ikan caja ɓangaren iPhone da Android duk muna da su.
Duk wani abu da ka sani a cikin shagon nan in dai kamfanin Max Accessories ne, to ni ma ina so ka haɗa min.
Ana samun kayayyakin wayoyi na Max Accessories a shaguna da kuma teburan sayar da wayoyi a ko'ina.
Ga masu sari a tuntuɓe mu akan shago mai lamba IO5 layin Al'ansar mai ƙaramin plaza da ke kallon Malam Kato Square, Niger Street a Kanon mu ta Dabo.
Max Accessories muna da kaya masu sauƙi da inganci.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙin iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali.
Saboda iskan ya san kowane ne, kuma haka Allah ya halicce ni. Ban koya ba, ba a koya mana ba. Haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo ba ne. To da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka. Idan an ga ciwo ama magani. Idan ba ga ciwo kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai ka ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu. A take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Ya kamata in faɗa wa Aliyu duk abubuwan da suke faruwa.
Gaskiya kar ki gaya masa. Kin fa riga kin san halin shi. Duk wata kyauta da kika sani daga hannun mutumin can, ki ɓoye ta har bayan kun yi aure.
Umma, shi fa ya buƙaci yake son ya san komai akai. Ba na son yana zargi na. Yanzu kuma idan ya je ya ji a wani waje kuma fa.
Shi kenan. Kai. Amma gaskiya wannan mutumin in har sharri yake nufin mu da shi, to Allah ya mayar mishi abin shi kansa.
Ni dai kawai ɓoye wanda ya yi ne, amma ni ban ga wani abin sharri a tattare da shi ba. Saboda idan kika duba kika gani, abin alkhairi ne tsakaninmu da shi. Saƙonnin fa da yake aikowa ayoyi ne da hadisai. Ki duba kuma ki ga irin aikin da ya ba wa Umma. Ni dai ban ga abin sharri a cikin wannan abin ba. Matsalar dai kawai me yasa ya ɓoye kanshi? Me yake nufi da mu? Waye shi?
Ko ma menene Allah ya fi shi.
Wallahi Rukayya, sai yanzu gaba ɗaya ma ni ina haƙura da aikin nan ma kwata-kwata.
Kaga Umar, dan Allah kar ka ajiye aikinka Umar. Ko ma menene ka ɗan yi jinkiri. Idan ya bayyana sai ka san me kake yi, idan kuma bai bayyana da alkhairi ba sai ka mayar musu da tsiyansu. Wai ka san zoben gold ɗin da ya aiko wa Sumayya ma har yanzu bata yi amfani da shi ba yana wajena?
A haba.
Wallahi kuwa in gaya maka, ai kin karɓa ta yi kwata-kwata. Bayan rigiman da aka yi a ofis ɗinsu wajen aikinsu shine sarkin waƙa ya kira ni ya ce min ga zoben nan in je in ajiye.
Kuma fa yana tsada ko?
Ka san tsadan gold ɗin nan kuwa? Wajen 15 million fa kuɗinmu na Najeriya.
Zoben kaɗai?
Yes, zoben kawai. Shi ya sa fa na ce lalle lalle wannan mutumin ba ƙaramin mutum ba ne, ko waye shi lalle babban mutum ne. Gashi kuma kai ma ya sama maka aiki a kwana ɗaya tak.
Kuma NNPC.
Yes.
Gaskiya wannan mutum babban mutum ne. Tunda kin ga yana da influence sosai. Ni ban ma san me isa yake interest akan Sumayya ba.
Allah masani.
To, goben Allah da zan je Abuja documentation.
To ba damuwa Umar, idan zaka tafi ni ka ɗau mota ta ka je da ita don ba na ji zan fita gobe kwata-kwata.
To, shikenan. Ina fatan dai baki manta da alƙawarin kai ziyara jibi ko?
Ina sane na faɗa a gida, suna sane da maganan da na gaya musu.
Ka ce ya kira Umar da brother ɗin shi.
Yes.
Kuma ya nemi masa aiki a NNPC.
Yes, but.
But what? You did the right thing tun da kin gaya min gaskiya. Ina zuwa.
A'a, where are you going? Ina za ka je?
Yau sai mutumin nan ya bayyana duk inda yake. Tunda suna da wata kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Umar. Kuma kin ga ya damu da shi tunda har yake ya ce masa yake kiran shi da brother ɗin shi.
Aliyu tsaya. Wallahi Umar bai san shi ba. Amma ba.
Kin ga ranki zai ɓaci. I'm telling you, wallahi.
Kai, abokina kenan. Wannan shine ake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature. Aiki a NNPC. Kai, abun sai wani da wani. Alhaji, wa ya tsaya ma? Allah.
Ai Sunusi nake gaya ma wannan abun fa kawai ya zo ne daga Allah.
Gaskiya ne. Alhaji, ko dai baka so mu tura CV ne?
A
Eh? Ina taya ka murna, amma kar a manta da mu. Dan Allah.
Haba Sunusi. A taso tare unguwa ɗaya, katanga gida na jikin katanga gida ka ce amanta da kai?
Eh.
Ai ni da ku duk an zama ɗaya. In kuka samu kamar na samu ne, in na samu kamar kun samu.
Haka ne, haka ne abokina, amma wasu abokan fa kai ka sani fit.
Ko
Eh, Alhaji.
wallahi dai. A yanzu.
Don't ever come. Hey, ware ki. Ina zan gan shi? Eh? Ga wanda ya neman maka aiki a ina yake? Eh? Kai dakata, ni za ka ce mun za ka ce baka san shi ba. Eh? Ga mun, ba ga mun ba. Ga mun. Eh, ga mun.
Wallahi ban san shi ba.
Ai ai ga mun.
Ji bai dan daɗa.
Ka gaya min inda yake.
Wallahi
Okay, baka san shi ba yake kiran ka da dan uwa?
ya kamata su mai gaya maka mun yi magana.
Eh? Na ta ga mun. Ai yake?
Ka rabu da shi bara bai zai ma magana ba.
Eh? Ba ga mun ba? Ka faɗa mana ga min inda yake.
Zo more, ku zo more.
Ga min mana.
Vigilante, vigilante, vigilante.
Ba ga ku bari a ku bari ga min inda ya same shi mana.
Ku bari dalla yan vigilante zo mu tafi. Mu tafi dalla shiga.
Ku bari ya ga min da Allah. Dadi bari mana.
Shiga.
Bari mana. Ku bari ya ga min inda yake.
Buɗe ya shiga. Mu je.
Ku bari ya ga min inda yake da Allah.
Kai yan vigilante jahilai ne.
Na karewa, na karye Sunusi.
Ita ma Sumayya da ta tsaya a baranda na gaya mata. A sanadiyyarta ya rasa abokinsa Mahmud shaƙiƙinsa. Yanzu ga shi nan sanadinta za a kashe min ɗa. Don Allah ki faɗa mata ta roƙi saurayinta kada ya kashe min ɗa.
Mama, ita Sumayya ba ta da laifi amma
Gafara da Allah. A dalilin waye ya zo har ƙofar gida yana nema ya hallaka ka?
A dalilin Sumayya ne Umma. Da a ce bai san Sumayya ba, da duk hakan bai faru ba, amma dan Allah ki haƙuri. Amma Umma, dan Allah ki daina cewa da baƙin cikin Sumayya Mahmud ya rasu.
Kin ga Hajara, don Allah ya isa, mu tafi gida kawai.
A'a Rukayya, ni ba kowane irin magana ake faɗa mini in haɗiye ba.
don Allah Hajara ku yi shiru. Ku tafi kawai don Allah.
Ƙyale ta ta mayar min da martani. A kan lafiyarsa zan iya mai da kowace irin magana.
Umma, gaskiya a dinga yin haƙuri. Kaddara takan zo da sanadi iri-iri.
Umma, Allah ya bashi lafiya. Hajara mu je.
Na rasa me yasa kake son bibiyar su.
Mama.
Kai Umar, rufe min baki. Rukayya san bata dace da kai ba, na yi shiru ne kawai bana son shiga al'amarin zaɓinka. Amma watakila mantawa kai, ko ba ita ce kake gaya min ta tsani Mahmud abokinka lokacin da yake raye ba?
Eh, amma mama.
Kai min shiru, yarinyar da kai kake zuwa kake gaya min irin baƙaƙen maganganu da take gaya wa Mahmud?
Duk matsayin da marigayi yake a wajenka har za ka ƙaunaci wacce take gaba da shi? Amma in haka ne Umar, baka yi wa abokinka Mahmud halacci.
Dadi, kai ne mutum na farko kuma na ƙarshe da yake iya mari na ba tare da ni zan iya rama. Saboda duk lokacin da kamare nakan jin hannuna yana yi min nauyi.
Za ka rama ne, Aliyu? Rama ga kunci. Karama na ce, gani karama. Na ce ka ɗago hannunka karama na ce. Sha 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 kawai wanda ƙwaƙwalwarsa ba ta tuna masa komai sai mugunta. Me Umar ya yi maka? Haka kawai ka hana al'umma nutsuwa saboda son zuciya? Bidiyon ka sai trending yake a social media, ana ga mahaukacin nan ɗan gidan ɗan gaske na ƙoƙarin kashe wani. Tun ba a san wane ne kai ba har duniya ta fara sanin kai waye.
Dadi, ni abin da na je yi gurin shi, na je ne in tambaye shi akan shi kaɗai ya san inda wancan shi raba gardama yake. So ni ne kuma shi yi min gardama.
Shut up! Bar wajen nan yanzu yanzu nan. Kuma kana cikin gidan nan ko ƙofar gida kar ka leƙa. Ka ji na gaya maka. Wuce. Idiot.
Yau kuma Alhaji, me yake faruwa?
Komai ma ya faru. Wa alaikum salam. Mara Rabiu. Lafiya kalau. Dan Allah kana ina ne? Eh, ina son ganin ka ne. In zo gida in same ka ne ko kai za ka zo?
Mai za mu faɗi, godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyarku.
And anybody that interested in our product should kindly contact us in our addresses or call us through this number. Don't allow anybody to deceive you in the name of Annur Islamic Medicine. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Albishirinku maza da mata ma'abota hawa yanar gizo-gizo, kamfanin Datamax sun kawo maku data mai inganci da ƙarko a kan farashi mai sauƙi wanda kowannen ku zai yi.
Za ku iya samun datar Datamax idan kuka ziyarci website ɗin mai suna datamax.ng ko ku ziyarci Google Play Store domin sauke manhajar Datamax.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya sayan fabin ɗinka kana gida a sauƙaƙe.
Za ka iya sa kati ko za ki iya sa kati using application ɗinmu na Datamax.
Bugu da ƙari, za ku iya sayan katin duba jarabawar yaran ku, ma'ana WAEC ko NECO.
Za ka iya yin subscription, wato cable TV subscription na TV ɗinku, kina zaune ko kana zaune a gida ba tare da ka je ko ina ba, duka a cikin application namu na Data Max.
Mu a koda yaushe suna available don karɓar ƙudurrukan ku.
Za ka iya yin recharge card printing ko data card printing using application na Data Max ko website ɗinmu na Data.
Jin daɗin ku shi ne namu. Data Max abin alfaharin.
Hajiya. Baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta. So mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya. Dawo Hajiya. Don Allah, don Annabi. Kin gani nan tun da na zo ƙasar nan ban saki jiki. Ƙoƙari nake in samu in koma Saudiya lafiya. Sau don Allah, dan Annabi ki bani in koma Saudiya lafiya.
Shi kenan, ai ka ji irinta. Sai dare ya tsala, muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
An nema, na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Kamar mutane da suka sani yayi su aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljanni wanda yake hana ɗaya mata armi, namijin da kenan. To ni inda aiki na sha bamban, idan kana yin ciwo a jikinka zan ce ka sa hannu ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili. Matuƙar ka riƙe kamun ka saki, da izinin Allah za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Ka ɗauki lambobin da ke cikin jikin tiyun nan. A Maraɗi inda za a same ni, karce Maraɗi Kwalliya, da ka tambaya da Malam Tasu ɗan gado za a gwada ma inda nake insha Allah.
Ko da kuɗin kaɗan uwa, sai na rawanka mata kun yi dandazo. Ga sabon tsari, babban kamfanin ya zo, Kanawan Dabo, Umariya Global.
Ina ma'abota ganin sun yi ado gami da asin da asin da rangada rangadan kafet. Walau a gidajensu, masallatai, ofis ofis, otal otal, kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Ga Umariya Global Carpets. Umariya Global Carpets na yin odar galla-gallan carpet na zamani kuma nagartattu daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Za ka samu carpet irin na ƙasashen Turkey, Istanbul, Paris, ga Super Laila, da Super Isfahan, da Super Bilkis, da Sleek Carpet, da Atlas Carpet, da Royal Silk, da History Carpet, da Verona Carpet, da Crown Carpet, da Madrid Carpet, ga kuma Grass Carpet. Domin gwangwaje kanku da kowane irin nau'in carpet, sai ku ziyarce mu a babban ofis ɗinmu na Umariya Global Carpet da ke lamba 2 IBB Way, Kantin Kwari Market, kusa da gidan rediyon Kano, ko kuma reshenmu da ke lamba 8 Muhammad Bidda Line, kasuwar Kofar Wambai, dukkaninsu a Kanon Dabo, Nigeria. Umariya Global Carpet, idan ana dara, aka ce fidda uwa.
Yanzu mahaifiyar Umar ɗin ce ta gaya miki waɗannan baƙaƙen maganganun? Gwara da Allah ya sa ban je asibitin nan ba. Domin da na je wallahi sai dai a yi ya kwance uwa kwance. Haba.
Ai ban ma so ta faɗa miki ba, Umma.
Ki yi haƙuri Rukayya. Wallahi zafi nake ji a cikin raina. Ji nake zuciyata kamar za ta fashe.
Ina zuwa.
Wai Hajara, ke idan an kira ki a waya ana zaune a cikin mutane kawai sai ki tashi ki je gefe kina ansa waya.
Ayya Rukayya, ban iya ansan waya ba ne a cikin mutane shi yasa. Bari in ji. Hello? Hello, hello? Hello, sir. Yes, sir. Sir, things are getting worse, sir. Yes, sir.
Sannu, sannu Umar, ya jikin naka?
Da sauƙi, alhamdulillah.
Allah ya taƙaita al'amarin ma ba wani mummunan rauni na ji ba.
A hakan? Rauni kan an ji, sai dai kawai a ce Allah ya sawwaƙa.
Ku yi haƙuri. Wallahi duk abubuwan da Aliyu nan yake aikatawa raina ba so yake ba. Amma kuma na muku alƙawari sai na yi mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. Kuma sai na tirsasa shi ya zo har gida ya baka haƙuri, Umar.
A'a. Wallahi ba masu ba sai ya zo ba. Mun yafi.
Haba, tsohuwa, a yi haƙuri. A yi haƙuri. Wato shi yaro kakan haife shi ne baka haifi hannun shi ba. Shi kanshi alhajin bai ji daɗin abin da Aliyun ya aikata wa shi Umar ba. Shi ya sa ya matsa ma in taho in rako shi don mu zo nan asibiti. Halinsa ya sha bamban da sauran masu kuɗin nan. Wallahi idan irin sauran masu kuɗin nan ne, ba ma wanda zai yi aiki bari har ya tako irin yadda Alhaji ya zo. Tsohuwa, da Allah a yi haƙuri. Umaru, da Allah a taushe ta kaji. A yi haƙuri, a yi haƙuri.
Sorry, kai haƙuri kaji. Amma ina mahaifinka yake?
Baya nan. Da yake harkokinsa a can kudu yake yi, sai lokaci-lokaci yake zuwa.
To, babu damuwa, Allah ya sauke kaji. A yi haƙuri, a ƙara haƙuri. Ga wannan sai a ɗan rage kuɗin magunguna ko?
Alhaji a bashi mana.
A'a, a'a, haba, haba, karɓi, karɓi.
A karɓi, karɓi, ai ba a mai da hannun kyauta.
Eh, Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Ai ba roƙon shi kuka yi ba.
An gode, Allah saka da alheri.
Allah ya sauke, Allah ya sauke. Eh, sannu kin ji, sannu da haƙuri. Madalla, to shi kenan, madalla.
Allah ya sauke. Umaru, Allah ya sauke.
Amma Rabiu, ai ina ganin ku fara gayya da shirye-shirye. In ya so sai ka zo mu zauna mu ga yadda za a ɓullo wa al'amarin ta yadda za a yi shi cikin sauƙi.
Alhaji, ina ga ba sai an cika wata ɗawainiya ba. Saboda mu kanmu za mu iya yin dai bakin gwargwado ba da yaran nan ai suna son junansu.
Na sani ai, kuma na san za ku iya. To amma ni in yi ɗin ai za a fi samun sauƙi. Saboda zan iya kashe ko miliyan 100 ne a bikin Aliyu da Sumayyan nan da kake gani.
Masha, masha.
Ko ba haka ba? Kuma zan yi shi aljihuna ba zai tsuke ba.
Alhaji, Allah ya ninka sutura.
Amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin. Amin, amin ya Allah, amin ya Allah, madalla. Amma wai ko ina abokin nan naka yake?
Wa fa?
Wane ne? Alhaji Abdullahi.
Wai ko ɗan Audu?
Ƙwarai, ɗan Audu. Audu. Ya kai tsaki ma Rabi?
Ai Alhaji mun rabu dutse hannun riga. Mun yi baran-baran da shi. Ban san inda yake ba wallahi.
Allah sarki. Amma ai da ka nemo shi ka yafe mishi sai a ci gaba da garar rayuwar.
Alhaji. Ai Alhaji ɗan Audu in za ka yafe masa sau 100, wallahi sai ya maimaita sau 100.
Inna lillahi.
Wallahi.
A lalle.
Ba mutumin arziki ba ne.
Ba abokin zama ba ne. Allah ya kiyaye.
Ɗan Audu, ɗan Audu, ɗan Audu masifa ne.
Kai kai. So 100.
Alhamdulillah. Kin ga dai shirye-shirye ya yi nisa. Ni ina ga kamata ya a ce mu gayyato iyaye abokan iyayenmu can ƙauye. Su zo a yi sha'anin bikin nan da su, a ci a sha a yi dana sha'an yi murna.
Cap ijan. Ai ba na jin akwai wanda ya rage zuwa yanzu.
A'a, ki kuma a ce dangi gaba ɗaya an rasa kowa. Dattijon nan ma fa sanda yana nan, kuma da ƙarfinsa. Ke har yanzu gona yana zuwa gona.
La sarki Malam Sanda.
Tunanin me kike yi?
Mutumin nan ne yana ƙaunar mu.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya Yana ƙaunar mu matuƙa gaya.
Ai ina jin abin da kuke faɗi. Kuna tuna dangi waɗanda kuka rayu da su a baya, da waɗanda suke raye, da kuma waɗanda ba sa nan.
Haka ne ƙwarai.
Za su yi matuƙar jin daɗi idan suka gan ku a tare. Ko kuma in ce idan suka gan mu a tare a matsayin zuri'a guda. Da uwa da uba kuma da 'yarsu. Wallahi Umma, za a fi ganin darajar mama idan aka gan mu a tare ba a watsa ba.
Ni ina ga zan zo in tafi saboda dare ya fara yi. Maimuna, zan dawo da safe sai mu ƙarasa zancen shirye-shirye.
To, sauka lafiya.
Sai da safen ku.
To sai da safe.
Wallahi Ruqayya, jiki alhamdulillah ya yi sauƙi. Na iyaka dai kawai dai hannun da yake ɗan yi min zafi, shi ma na san Allah da zai warware sannan a hankali.
Allah ya ƙara afuwa.
Amin amin. Hajara, na gode sosai Hajara.
Allah ya sauwaƙe.
Amin amin.
Assalamu alaikum.
Amin kuma salam.
Umar baki?
Ina wuni Umma?
Lafiya.
Ya mai jiki?
Sauƙi. Babanka ya ce ka kira shi.
To mama, zan kira shi. A da Allah Ruqayya, kada ki fassara yanayin fuskan mamana da wani abu dan Allah, kin ji?
Ba komai Umar, ba sai na fassara ba. Mun riga mun samu ansan abin da muke so. Hajara, mu je.
Kamar yaya?
Gashi.
Rayuwa kaddara ce, kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi.
Ai ko tantama babu, ba ta so na kwata-kwata Hajara.
Ruqayya, matsalar abin da Aliyu ya aikata ne. Ina ganin laifinsa ne ya shafe ki.
Kin ga Hajara, na fa lura kwata-kwata ba ta so na da Umar ne wannan matar. Sumayya ce daga.
Hello? Eh, ga mu kusa da gida. To shikenan, ba komai. Me ya samu Sumayya ne yau?
Me kika ji?
She sounded so excited.
Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magunguna a kan larurorin da suke damunsu. Al'ummar birnin Maiduguri da kewaye, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Maiduguri ranar 15 ga watan uku zuwa ranar 20 ga watan uku na wannan shekara ta 2023 da izinin Ubangiji. Zan yi aiki na kwana 5 a birnin Maiduguri, inda daga birnin Maiduguri ni Abdullahi Alhikima zan tafi jihar Filato cikin garin Jos, inda zan fara aiki ranar 23 ga watan uku, ma'ana farkon Ramadan, har zuwa ranar 24 ga watan huɗu, ma'ana ƙarshen watan Ramadan da izinin Ubangiji. Al'ummar birnin Jos, babban albishir a gare ku da kuma babbar dama. Ni shugaban cibiyar Alhikima zan shafe tsawon wata ɗaya a cikin garin Jos a nan Katako Junction a Rabbunallahu Plaza, inda zan ba da magani akan larurorin da suke damun al'umma. Duk mutumin da yake da jinya ko wata damuwa ko wata larura ya zo ya same ni ni da kaina. In ni ne sanadi zai samu lafiya da izinin Ubangiji. Cibiyar Alhikima ba ta sai da maganinta a mota ko kuma a biro. Ba a samun maganinmu a ko'ina sai inda ofisoshinmu suke a tarayyar Najeriya ko kuma lambobin wayarmu da kuke gani na Najeriya ko kuma jamhuriyar Nijar. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk mutumin da ya karɓi maganin Alhikima Allah ya ba shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannun ku da zuwa Hajiya, sannun ku da zuwa.
Halil, ƙawata, wallahi na samu a nan ba sai mun je can ba.
Dadi, kaga kayan da nake faɗa maka wallahi su ne.
Alhaji, to ni ma fa gaskiya ba zan zo a 'yan rakiya ba.
To ai wannan mai sauƙi ne. Ke ma ki duba ki zaɓa ki darje. Kina ganin kaya kamar karas?
Ni dai buri na kawai a mana hoto a nan wajen.
Al'ansar
Lallai kuwa Al'ansar Furnitures and Interior Decoration mun tanadar muku kayayyaki ingantattu daga Turkey.
Yana nan a number 1 gidan Samir Ahmad, ɗan Tata Garden Estate, Hospital Road, Nasarawa GRA, Kano. Ko ku same mu a kan lambar waya 08026030926. Al'ansar Furnitures and Interior Decorations. Takenmu shine ko yaushe a shirye muke.
Ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya.
Rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce a kan ki karki makance. Nasara ta za ta guje.
Maimuna.
Na'am.
Na ɗau laifi, na tuba ki yafe min.
Na jima ban ga murmushin ki ba.
Ki guje min in kin ka tafi.
Na fi ƙarfin shekara 25 ko ma fiye wallahi Maimuna ban ga murmushin ki ba.
Kamar kya tare.
Ikon Allah. Baki ga yadda zuciyata ta cika da farin ciki yau da na ga murmushin nan naki. Wallahi dai murmushin ne wanda na sani na tun shekara da shekaru.
Ni ma ina son ki kin sani.
Maimuna da Allah ki yi haƙuri. Ki yafe mana. Dan Allah Maimuna ki mance da duk abin da ya faru.
Na daɗe da yafe maka. Komai ya wuce.
Na gode Maimuna. Amma laifin nawa ne idan na tuna girman shi sai in gani kaina bai kamata in yafe ma kaina ba.
Kar ka damu. Domin na riga na san ka tuba. Ka daɗe da canzawa. Yanzu ba kamar da kake ba. Don haka komai ya wuce.
Maimuna na gode.
Shikenan, sai da safe.
To, sai da safe. Munari.
Na?
Wata alfarma nake so in nema. Sai dai ina jin tsoron in faɗi wallahi.
Ba damuwa, ka faɗi kowace irin alfarma ce.
Allah Maimuna. So nake ki tuna min baya Maimuna. Girkin nan da kike min in zo in yi ta santi. In riƙa faɗin ko a matan Larabawa zai yi wuya a samu wacce ta iya girkin ki.
Lallai baka da mantuwa.
Maimuna ni ko ya za in manta da girkin ki. Dan Allah ki taimaka gobe ki mu.
Allah ya kai mu.
Allah Maimuna.
Sai da safe.
To sai da safe.
So kenan sanadin labarina. So kenan sanadin labarina.
So kenan sanadin labarina. So kenan.
Umma ina zuwa haka?
Yawwa, da Allah yanzu zaki fita? Sai ki fita kasuwa ki sauke ni, zan je cefane ne kuma ki kira mun Buntalo saboda ta zo ta taya ni aiki.
Umma kasuwa kuma? Cefanen me zaki haka?
Baki san yau a nan mahaifinki zai ci abincin rana ba?
Ah, dan Allah. To shikenan. Ni ma na fasa zuwa wajen aikin da ni za a je kasuwan nan a je a dawo kuma in taya ki aiki.
Mu je to.
To, bari ki gaje ka.
Ba kuma ki za ki kira?
Umma, Ai gaba ɗaya yau sai na haɗa miki mutane a gidan nan. Zan kira Rukayya sannan in kira Hajara in ce su zo su ga Abba zai ci girkin Umma mu ga santinsa.
Ba na son shigantaka, wuce mu tafi.
Wuce.
Daga yau kar ku ƙara zuwa gidan nan. Kuma na raba ku da Aliyu har abada. Ba na son ƙara ganin ku tare.
Please Dad, dan Allah dan Annabi kakkara ba.
Shut up! Go and look for your dad. Aliyu aure zai yi, kuma idan Aliyu ya yi aure tafiya zai yi. Don haka ba na so in ƙara ganin ɗayan ku a tare da shi.
A ya cika gane ba yi don kokanmu wane da sauransu ba. Mu ne abokanansa, mu ne abokanan ango. Duk inda aka yi aure mu za mu kai shi ɗakin amarya. In dai ba ma nan to zai kewar mu kuma zai shiga musifu kashi-kashi.
Shut up! Will you keep quiet? Ku fice daga gidan nan. Ku wuce ko in sa a fita da ku mana.
Yanzu Alhaji, dan rayuwar da muka yi da Aliyu kenan ta tafi a banza kenan, an raba mu kuma ba fansho ba garatuti.
Kai! Dalla mu ware.
Aikin kamfani kuka yi?
Kai, gaya cewa kan ɗan nasu ya ƙara zuwa inda muke.
A gaya mai mu ma ba mu ƙara neman sa ba.
Stupid people.
Amma dai mai mana wannan girki ai ba irin wanda ni aka saba bani ba ne. Duk wannan hidiman ni kaɗai?
Hatu, kai dai buɗe ka gani.
Da ya zama wajibi. Bismillah. Kai, kai. Ni na rasa ma wanda zan fara taɓa. Yanzu duk wannan ni aka yi wa? Ikon Allah. Kai? Shagali.
Waye kuma?
To Allah ya sa dai ba presido ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya malam, lafiya haka bakatatan ku faɗo cikin gidan mutane ba wata cikakkiyar sallama?
Kai ne Rabiu?
Eh, ni ne Rabiu.
You are under arrest.
Arrest?
Muna zargin ka da wani laifi, za mu tafi da kai ofis.
Laifin mene? Ni da wane laifi? Ɗan sanda, wallahi ƙarya kuke. Ni sabon mutum ne. Ba abin da ya haɗa ni da wani.
Zai fi kyau mu je ofis domin ba za ka so a faɗi laifin da kai a nan ba.
Haba officer, in dai laifin ba mai girma ba ne ai kamata ya a warware shi a nan ba sai an kai ga zuwa police station ba.
Sorry Hajiya Sumayya, ba mu san kina da dangantaka da shi ba. Ba laifi ne da za a iya warwarewa a gida ba. Ki yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, wai ni laifin mene? Shikenan, ku yi haƙuri. Mu je, ba abin da zai faru. Mu je. Mu je, laifin mene? Mu je. Mu je. Ba abin da zai faru.
Shi ne wannan?
Istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gloria.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewa al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Barda Way, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Ko da ikirarin wannan mutumin?
Ani na daɗe da sanin mutanen duniya, wanda yake da shi shine mutum a gurinsu. Idan har baka da komai, to kai ba a bakin komai kake ba.
Ku kwantar da hankalinku. Ƙaddara takan hau kowa.
Wai ya za ka ce in dinga kwantar da hankalina?
Ko abin da na mallaka zai ƙare, wallahi tallahi sai dai ya ƙare akan ceto rayuwar.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce babu biyayya a wajen abokin halitta wajen aikata kuskure. Antina, mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu kawo ƙarshen wannan matsalar.
In kika ƙara ce min anti sai na dalla miki mari wallahi.
Yanzu da ni za a haɗa ƙarfi da ƙarfe akan wannan yarinyar ‘yar iska.
To tunda na fahimci bakinki ba zai yi shiru akan abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarki ba, to ina tabbatar miki yau ne ƙarshen rayuwarki.
Dan Allah, dan annabi, ban maka komai ba, kar ka kashe ni dan Allah.
Babu yanda za a yi mu yi abu mu binne shi. Wani ɗan iska kuma ya zo ya riƙa nema ya tono shi. Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani.
Babu abin da za su iya da mu, domin mun fi ƙarfinsu, kuma ni na san akwai Allah.
Ni kuwa na san cewa akwai Allah.
Get out!
Lokaci yayi da zan bayyana result ɗin nan.
Da ban san ki ba, kuma ban taɓa ganin ki ba.
Ki tashi ki bani waje. Ba na son ganin ki.
Umma, ina haɗa ki da girman Allah. Ki karɓi wuƙan nan ki kashe ni. Saboda ina tabbatar miki ni ma yau zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kenan. Wata rana